Barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci da kuma sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri na amsoshin tambayoyinku da kuma shawarwari. Wannan shine shirinmu kashi na 75 a yau 20 ga watan Safar, hijira 1448, wanda ya daidai da 4 ga watan 8 shekara ta 2026. Sunana Injiniya Abdullahi Adam Musa, kuma wannan shiri yana zuwa kai tsaye daga Ansar Studio da ke Kano. Kamar kullum muna tare da babban malamin Associate Professor Abdullah Usman Umar Gadon Kaya. Muna yi wa malam barka da zuwa. Ba tare da ɓata lokaci ba za mu shiga cikin shirin. Mai tambaya ta farko bayan sallama take cewa yaron mijinta ne suna wasa haka sai ya samu 'yar aikin gida sai ya ƙona ta, wani abu ya sa a wuta ya ɗona mata a wuta. To ita kuma sai ta ce gaskiya yarinyar nan sai ta rama. Shi ne ita ma ko abin ta sa a wuta ne aka ba wa yarinyar mai aikin ta rama. To shi ne abin ya zama babbar fitina, ake ta cewa ai da ɗanta ne ya yi da ba za ta ce ta rama ba. Aka ce ma ta sallami mai aikin ne da sauransu ne. Yanzu hayaniya ta kaure, shi ne ake so ta ce tana cikin wani hali, don Allah malam ya ba su shawara.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa a wannan fili namu na amsoshin tambayoyi da muke gabatarwa mako-mako a wannan studio mai albarka. Ita wannan baiwar Allah tana tambaya ne akan laifi aka yi kuma ta yi sakayya ko ta yi ramuwa akan laifin da aka yi. Ita ma ta sake yin irin wannan laifin. Kin yi kuskure akan abin da kika yi, ba daidai ba ne. Yaro ya ɗauki wuta ya ƙona yarinya ko ya ƙona wani, wannan kuskure ne, amma yaro ne ya yi, yaro ne ya yi. Sannan ke ma kuma ke ɗauko wutar ke da ƙona yaron, wai a rama. Ba fa yaron ne ce zai rama ba, ke ce za a rama masa. To ya za a ƙona mutane biyu a lokaci guda? Ku je asibiti guda sau biyu. Kuma in tsautsayi ya sa da ƙara kwana ya sai ki kisan kai. Kar ki sake maimaita wannan, ko ba daidai ba ne, kuma ya kamata a ladabtar da ke. Wannan damuwar da kika shiga, kin yi kuskure kuma kin yi gajeren tunani, ya kamata a ladabtar da ke. Amma dai tun da kin gane kuskuren da kika yi ba daidai ba ne har kin rubuto tambaya, muna fatan mai gidanki ya ji ya miki afuwa, uwanki ma su yi miki afuwa. Kuma gaskiya ne suka faɗa, zai yi wahala in a ce ɗanki ne da kika haifa in yi wannan laifin za ki je ki ce a rama, ki ƙona ɗanki ko ki sa wata ta ƙona ɗanki, ba za ki yarda. Kawai dai wannan abun kuskure ne, wannan ba daidai ba ne. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta biyu take cewa menene halaccin yin haya purchase da ake yi idan mutum ya sai ɗan sahu kenan, zai siye shi a farashi sai ya bayar kuɗin fiye da yadda ya siya har a gama haɗa mai kuɗin. To shi ne take tambaya ya halatta? Idan bai halatta ba kuma wanne ne ya halatta, wani tsari ne na halatta?
A wancan fatuwar na matar da aka ƙona yarinya ta sa aka rama, wani zai iya cewa ba laifi idan an maka abu karama. Tawarin yara ne ai, ba su kai balaga ba kuma ba su kai littafi a kansu ba. Ko wani ya ce ai akwai kisasi ma a musulunci in an maka abu karama. Amma ba a irin wannan tsarin yaro ya ɗauki wuta ya ƙona wani abu wani kuma a ce Shi ma a ɗauka ƙona shi ba. Ai yaro ne, ba da hankali. Kuma Alƙur'ani ma da yi magana akan ramuwa, wa in aqabtum fa aqibu bi mithli ma uqibtum bihi. In za ku yi hukuma kuma za ku rama, ku yi da irin abin da aka muku. Amma sai Allah ya ba da shawara ce, wala in sabartum, da za ku yi haƙuri, la huwa khairul lisabirina, shi ya ba alheri. Wannan ita ce shawarar da Qur'ani ya bayar, kuma ita ce malamai suke faɗa. Idan mutum aka yi masa ba daidai ba, yana da kyau ya dawo ya haƙuri da juriya. Hire purchase, malamai suna ta magana a kai. Ka sayi babur miliyan 1, ka ba wani balance, ka ce kullum sai ya kawo maka 10,000 ko 6,000 ko 7 ko 5, da haka har sai ya biya. Wannan bai halatta ba, kuma ba shi ne tsarin kasuwanci da musulunci ta yadda a yi. Abin da ya kamata a yi, mai mota, mai acaɓa ne, mai mashin ne, idan ya fita duk abin da ya nemo sai a zo a raba shi kashi uku misali, kashi ɗaya na mai mashin, kashi ɗaya na mashin ɗin shi kansa, kashi ɗaya na direban mashin. Wannan idan kun yi yarjejeniya haka aka yadda, to wannan ya yi daidai, ba saba ma shari'a. Menene illolin hire purchase? Yanzu wanda yake hire purchase, an ce a shekara ya biya miliyan 1.5. Mashin ɗin da aka siye shi miliyan 1, an ce ya biya shi miliyan 1.5. Idan ya yi wata 6 ya mutu fa, shi kenan. Kai wani idan ya yi ma wata 10 ya mutu, shi kenan, ya faɗi a banza. Ko idan ya yi wani laifi mai gidan ya sallame shi, shi kenan ya faɗi a banza. Sannan abu na biyu, zai iya yiwa 5,000 ɗin da ka ɗora masa, idan ya fita ya je ya nemo ya samu 40,000 ma, an cutar da mai mashin. Haka kuma zai iya yiwa wata rana idan ya je bai fi ma ya 1,000 ba, ba ciniki. Wataƙila wani lokacin rashin lafiya kuma ta kama shi. Amma an ce kullum sai ya ba da kaza, ana buga lissafi. Ya ka wannan ba daidai ba ne, kuskure ne, wallahu ta'ala a'lam.
Allah ya saka da alheri. Kenan ni na ɗauka kamar bashi ne, an bashi ne ya dinga biya a hankali, iya inda ya biya ya tsaya, so iya nan sai ya ƙarasa. To in ya samo kuɗin a haɗe.
In bashi, to ina zuwa, in bashi ne an bashi ya biya a hankali. To ya zai je ya je ya yi aiki da kayanka ne. Ka fahimta? Ya yi amfani da kayanka, sannan kuma ya samu amfani a cikinsa. Kullu dainin, kullu qardin jarra manfa'atan fa huwa riba. Annabi ya ce duk bashin da aka bayar ya ja wani amfani a ciki ya zama riba. Misali, sai na baka bashin naira miliyan 2, za ka biya ni. Ka fahimce ni? Sai ka zo gidana kana wanke min mota. Sai matana suna aiken ka. Sai kana min hidima. Kana min wannan hidima ne saboda na baka me?
Miliyan 2.
Na baka bashi. Kuma kana biya na kuɗi na, shi kenan kai gaba. Duk bashin da in an ba da shi bashi ya jawo wani amfani ya zama riba. Saboda akwai wani wahala da mutum ya yi kenan. Ina fatan kana fahimta. Ka gane wannan?
Na gane.
Sannan kuma menene hikimar tunda bashi ne aka bashi ya je ya aikin 30,000 ya kawo 5,000? Ha? Wanda in an buga lissafi ma zai iya yiwa shi mai mashin ɗin ya tashi a bai da riba.
To kuma ba haka ake ba da bashi a shari'a. Ka ba da bashi, wannan mashin ɗin na sai shi naira miliyan 1, amma ni na siyar ma miliyan 1.5. To don me yasa za a ce miliyan 1.5 ne? Saboda bashi. To masu riba ma ya gaske. Ga miliyan 1 za ka biya ni gobe, ba ni kuɗi na. Sai shekara miliyan 1.5 za ka bani. Riban ke. Ina fatan kana fahimta. To ba ma wannan ma shi kaɗai ne illar ba. A ɗauki mashin ɗin a je a yi ta amfani da shi. A ɗora wa mai mashin ɗin kullum ɗan dakon ɗan acaɓa. Kullum sai ya kawo 10,000 ko 5,000. To ran da ya fita bai samu. Dole fa sai ya kawo. Ran da ya je aka yi yajin aiki a gari ko aka yi faɗa a gari fa, sai fa ya kawo. Ran da ya je kuma ya samu naira 50,000, an ce rinka biyan 5,000. To wata ran kuma ya je ya samu 50,000. 40 ɗin ko da biyar soke ta zai aljihu ya kawo maka 5,000. Kuma yi mashin ɗin ka ne. Sannan ba ma wannan ba, duk hire purchase idan suka yi shi, za ka iya wata 7 kana wahala. Da an samu matsala sai a kore ka.
Kuma kuɗin da kake badawa ya fi asalin balance ɗin.
Ba da magana. To wannan abubuwan ne ya lalata abu, Allah ya gane da. Kawai abin da za a yi, duk da ba sa yadda gaskiya masu mashin ɗin. Ba sa yadda.
Ba sa yadda da wannan.
Ba sa yadda da wancan. Ba sa yadda da shi saboda akwai cin amana.
Eh, ba gaskiya.
Yanzu wani in an ce a je a yi duk abin da aka yi a zo a raba. Wallahi zai iya zuwa ya je nemo ya samu 40,000, ya zo ya ce maka 3,500 ya samu. Kuma 3,500 ɗin kwaɗi ku rabe. Masu da kirki. Da aka sai mutane suke kwammace akwai wanda dai a yi wannan ɗaya da gida. Ya yadda shi dai ka ba shi 5,000, in ma 50,000 ka samu dai ya yadda shi.
Eh, in ka gama biyan kuɗi ka tafi da babur.
Eh, in ko baka gama biya ba, wata larura ta zo, to kai ma wannan ribar da kai ta cinyewa a sama, Ka ci kuɗin ka.
Ka ci kuɗin ka kenan. Allah ya saka da alkhairi.
Na'am.
Wannan take cewa wace addu'a ce malam zai bata ta neman tsari daga zina? Wai shaiɗan ne yake ta ziga ta akan ta je ta aikata.
To, babbar addu'a in Qur'ani ya riga ya bayar. Wala taqrabu zina. Ya ja kunne ya yi faɗa. Kar a kusanci zina. Allah ya ce alfasha ne kuma mummunan hanya ce. Abu na biyu, kamewa. Mutum ya kame, ya kiyaye saɓon Allah. Ba a cewa wai ƙarya, wace addu'a za a ba mutum ya daina ƙarya. Kamewa ne mutum zai. Akwai addu'o'i ga mammu da mutum zai rinka yi: ya Allah ka kare ni da saba maka, Allah ka kiyaye ni da shiga fushinka, ko duk abin da zai sa ni kai fushi da ni Allah kare. Wannan duk ana iya. Da aka ki kame, ki rinka zama da mutanen kirki, kuma idan lokacin aure yayi a je a aure. Iyaye ku taimaki 'ya'yanku su yi aure da wuri in suna buƙatar aure. Don sha'awa sha'awa ne ko mataki mataki ce. Kuma ki dage da karatun Ƙur'ani. Insha Allah mai yawan karatun Ƙur'ani zina ba za ta kusance shi ba. Ga babban addu'a ne ki riƙe Alƙur'ani ki ta buga, kina hadda, kina karatu na ba.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa malam ya ja hankali akan masu cutar da maƙotansu, musamman masu yin kiwo. Sai a ga mutum yana kiwo yana cutar da maƙota, kuma in maƙotan suka yi magana sai abin ya zama abin faɗa ko abin magana.
Gaskiya ba daidai ba ne mutum ya ɗauko wani abu na amfaninsa da neman kuɗi, kiwon dabbobi ko kaji ko wani abu, yana cutar da maƙota, wannan haram ne. Abin da mutum zai tara akan wannan zai tara kansa masifa ne da bala'i. Kamar wanda ya zo ya kafa injin niƙa ne ai a kusa da ɗakin maƙocinsa. Injin niƙa ga ɗakin, ga gida, ga gida. Kana gadara soran gidanka ne, ɗakinka ne. Sai ka zo ka kafa injin niƙan kuma ga ɗakin maƙocinka a jiki, katanga da katanga.
Shi bacci, ka hana shi sukuni, ne zalunci. Kamar wanda ya kunna inji ne na janareto yana ta ya hana maƙotansa bacci, ya dame su da hayaƙi. Ba ruwan Allah da wata kazarka da kake kiwata ta shiga ta yi wa mutane kashi. Duk wanda yake kiwata akuya ko tinkiya ta shiga ta ci abincin mutane ta yi barna, wallahi sai ka biya a kiyama. Dan ita dabba ce, ba ta da hankali, ba za a yi mata hukunci ba. Haka duk wanda ya ɗauko wani tsuntsu mai kuka yana kiwata shi a gida, ya ta damun mutane da kuka, ya cutar da maƙota, sai Allah ya tambaye shi. Allahu alam.
Wannan yake cewa menene hukuncin mace ta je umra ba tare da izinin mijinta ba? Hakan ya halatta ko kuma bai halatta ba? Matar aure.
Bai kamata ta tafi ba tare da izinin mijinta ba. Yawwa, bai kamata mace ta tafi ba tare da izinin mijinta ba. Dole sai ta nemi izininsa. Idan ta aikata haka, umararta ta yi, amma kuma ta aikata haram. Ta fita ba tare da izinin miji ba. Saboda shari'a ta kaddara, ta hukunta mace, wato misali ba ta iya fita ba daga gidanta ba tare da izinin mai gidanta ba. Na malam.
Wai ya halatta, abinda suke tambaya, za ta iya zuwa kenan?
A'a, ba za ta
An a ce ya mata izinin amma ba tare ba, ba su tafi tare ba, ya halatta ta je ba tare da mijinta ba?
To ai kaga ba tare da mijinta ba injiniya daban, ba tare da izinin mijinta ba daban. To kaga ba tare da mijinta ba, ba tare da muharrami ba kenan. To wancan na gama da shi, ba tare da izinin mijinta ba bai halatta ba. Ba tare da mijinta ba, ba tare da muharrami ba kenan. Yawwa. Shi wannan malamai sun yi saɓani dangane da hukuncin mace ta fita daga gidan ta tafi aikin hajji ko umra ba tare da muharrami ba. Akwai malaman da suka ce haram ne.
Kwata-kwata.
Eh, almana.
Ko budurwa ma kenan.
Eh, sai da muharrami. Ba a fita aikin hajji ko umra sai da muharrami. Me dalilin su? Suka ce la yahillu limra'atin an tusafira illa wa ma'adi mahramin. Ko an tusafira yawman wa layla illa ma'adi mahramin. La yahillu limra'atin an tusafira, bai halatta mace ta tafiya ba yawman wa laila, tafiyar da ta kai yini da dare, sai da muharrami, tsawonta ya kai haka. Dole sai da muharrami. Wannan annabi ne faɗa sallallahu alaihi wa sallam. Kuma abin da ake nufi da muharrami shine wanda zai ba wa mace kariya yayin da wani abu ya zo zai cutar da ita, ya tsare mata mutuncinta, ya tsare mata kimarta da darajarta, kada a bari a taɓa mata kimarta. To ba wanda ya fi dacewa sai namiji, kuma muharrami namiji ne. Mace ba za ta ɗauki ƴar uwarta, ƙanwarta, ta ce ta tafi umra, ta ce ta tafi da muharramarta ba. A'a, shi muharrami namiji ne. To ba wanda ya fi dacewa shine yayanta ko ƙaninta ko mijinta su tafi tare da shi, ko babanta, duk dai wanda ba aure tsakaninsu, ko kawunta, sai su tafi, ya je raka ta su je su umra. Wannan shi yafi. To na ɗaya kenan. Ra'ayi na biyu, wasu sun sauƙaƙa, sun ce mace za ta iya tafiya umra ko aikin hajji ko da babu muharrami. Wannan shine ra'ayin Imamu Malik da Imamu Ash-Shafi'i, Allah ya musu rahama. Suka ce aikin hajji na wajibi malam, alhajjul wajib, abinda ake nufi hajji na farko, macen da ta zo za ta tafi babu muharrami, amma da sharuɗa kamar haka.
Na farko ya zamanto tana da amintuwa da kanta, ba za ta aikata alfasha ba. Sannan kuma idan duk abin da ake jin tsoro na a kai wa mace farmaki ya kau a wannan tafiyar ta umra ko aikin hajji, ba wanda zai iya zuwa ya lalata ta ko ya taɓa mutuncinta. An samu al'amnu min khawfil fitna, an samu amintuwa daga jin tsoron fitinar da za ta iya wato samun ita matar. Ko kuma idan mace mai shekaru ne, tsohuwa, ta yi shekaru, ba wadda ma zai waiwaice ta, to kaga wannan duk abin da ake gudu babu. Ko kuma idan tana mujtama hashid, tana cikin taron jama'a. Malaman wannan zamani suka fassara cewa kamar jirgin sama, kaga tafiyan da za ta yi ba ita kaɗai za ta jirgin sama wajen mutum 200, 300, 500 ma. To kaga tunda akwai wannan amincin taron jama'a ɗin nan akwai, to kaga alhamdulillahi Imam Malik da Imam Shafi'i suka ce za ta iya tafiyarta. Akwai riwaya daga Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, ya halatta mace ta je ta aikin hajji ko da babu muharrami idan an samu amintuwa. Ya ce tahujju kullu imra'atin aminatin ma adami muharramin li zawali al'illa. Illar da ta sa annabi ya hana mace ce tafiya babu muharrami, tunda ta kauce, babu wannan firgici, babu wannan tsoro, to ya halatta ta je ta aikin hajjinta ko umarta ko da babu muharrami. Kuma yawanci shine za ga yanzu mutanenmu, matanmu suna tafiya aikin hajjin su ba muharrami saboda illolin da ake gudu din babu. Suna malam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa su biyu ne a wajen mijinsu, ita ce amarya, amma kowace garin da take daban, gari ɗaya suke amma jiha, gari daban amma jiha ɗaya. To baya ajiye kayansa a gidanta, sai dai ya zo da kala 3 zuwa 10 haka. Kuma ta ce yana da kaya da yawa sosai. Shine take tambaya, hakan a shari'a daidai ne?
To, abin da shari'a ta ce wa namiji ya yi, duk abin da zai iya sosa zuciyar matarsa saboda bai yi mata ba, kar ya yi. Maganar saka sutura, mutum zai iya barin kayansa a ko'ina ne ya ɗauko irin ƙasawa. To amma in har barin kayansa a ɗakin wata wata bai ajiye kaya ba zai iya jawo fitina, kuma ita tana ganin an tauye ta, to bai halatta ya haka ba. Saboda kaga bai daidaito ba, tunda an umarce shi yayi daidaito a tsakaninsu. Ina ganin za ta je akwai ƙasƙanci ne da ci baya. Yana da kaya wajen kala 20, 30 yana wancan ɗakin, amma sai dai ɗebo ƙwaya uku, huɗu ya zo ɗakin wannan yana canja mata. Ba laifi tun da kai mata guda biyu, kuma wancan sunanta matarka, wannan ma mata, sai ka raba kayanka, wannan ka ajiye, wannan ka ajiye. Masu dai mata biyu da mata uku, aiki da ya same ku kashe kashe. Huluna can ka kai biyar, nan ma ka kai biyar, takalma ma ka irga nan uku, can uku, ka shiga uku da irge irge saboda sa idan mata. Amma asali idan mutum ba yayi ba ne da niyyar ya cutar ko ya nuna wani bambanci, wannan ba laifi ba ne ba. To amma matan suna ɗaukan haka ƙasƙanci ne ake sa musu, kuma yana kawo rashin zaman lafiya a tsakanin matan. Wannan kuma gaskiya bai halatta ba, a bar abin da zai kawo zaman lafiya, rashin zaman lafiya a tsakaninsu. Akwai wanda baya wanka ma, ban sani ko a nan ka karanta mana.
Nan ne, eh, su ma baya
Shi kuma wanka ma baya yi a ɗakin ɗayar, zai zo ya yi alaƙa da ita, sai ya koma ɗakin waccan, a can zai je wankan janaba.
Canza kaya.
Kaga wannan ya canja kaya can, kaga na ba daidai ba ne ba, sai an yi wata fatawa akan wannan. Wannan ba daidai ba ne gaskiya. To amma maganin wannan shine mutum ya zama yana da ɗakinsa. Idan kana da ɗakin ka, in ka ga dama ko biro ba za ka yi ɗakin Dudu ko Kande ko Talatu ba, sai su zo su same ka.
In gida ɗaya ne kenan.
Na'am.
Sai in gida ɗaya ne.
To gaskiya ne, sai in gida ɗaya ne.
Shi ne advantage ɗin gida ɗayan.
Idan kuma Gaskiya ne, shi ma ya fi sauƙin fitina gaskiya. Duk da kuma shi ma ɗin ana da matsalolinsa.
A da akwai matsaloli ka.
Wasu matan suna gani ba za su je su bi miji ɗakin da kishiyarsu tana zuwa su ma su je ba. Wasu matan. Almuhim, wannan miji abin da yake ba daidai ba ne, kuskure ne, ya kamata ya gyara tunda zai kawo fitina tsakanin mu je ma.
Ya raba kayan 50-50 kenan.
Ya ƙwarai kuwa. Ya dai iya fata kula masa batun ya iya daidai gwargwado, kowace ka kai mata kayan sawanka. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa mutumin da ya aure, wanda ya aure, sai to a cikin kwanaki 7 da zai yi wa amaryar, to wai uwar gidan ita ma in aka je sai ta ce wai sai an sauke mata hakkinta.
Kai, ba addini ba ilimi.
Shine ake tambaya, dole sai ya cika kwana 7 ko kuma yaya?
Dole sai ya cika kwana 7. Haka manzon Allah ya faɗa, duk wanda ya auri budurwa sai ya mata kwana 7, idan bazawara ne sai ya mata kwana 3. Wannan uwar gida akwai shakiyanci a cikin sha'aninta da son zuciya da neman fitina. Da haka bai kamata ya biye mata ba, ya rabu da ita. Ya je sai ya kammala wannan hakkin kwana 7 din a gidan amaryarsa ya dawo. Sai dai in ita amaryar ta aminta ta yadda ya ɗauki ranarta ya je ya kai wancan. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa wai ƙawarta ce mijinta ya sake ta da wasa. So dama akwai saki biyu. Shine aka ce mishi fa ba a wasa da saki. Sai ce shi ya za a yi abu da wasa kuma abu ya zama gaske. Saboda shi wai gaskiya asalin shi Ibo ne. Musulunta ya yi, to shine yanzu ake tambaya. Shi ya ce fa gaskiya shi da wasa ya yi. Kuma dama shi wai bai gama iya jan Hausa ba da sauransu dai.
To, wannan dai an fi shi gaskiya. Manzo Allah ya ce thalathun jidduhunna jiddun wa hazluhunna jiddun. Daga ciki akwai guda abubuwa guda uku. Gaskensu da gaske ne, wasansu ma gaske ne. Daga ciki akwai saki. Duk wanda ya ce ya buɗe baki ya ce ya saki mace, in dai ya ce ya saki mace ko da wasa yake yi, to ya zama gaske. ‘Yan tabawa, duk wanda ya ga bawa ya ce ya ‘yanta shi, sai daga baya ce wallahi shi da wasa yake, to wasan ma ya zama gaske. Duk wanda ya ɗauki ɗa ko ya ɗauki ɗiya mace ya ce wance na baka ita ka aure ta, na ba ka ita a matsayin mata, wannan wasansa gaske ne, gaskensa gaske ne. Waɗannan abubuwa guda uku. Don haka aure ya mutu, ba inyamuri yake ba ko me yake. Yawwa.
Dama akwai saki biyu.
Idan shi inyamuri ne, ba da Hausa ya buɗe baki ya ce ya suke tafi da inyamuranci ya gaya mata. Yana sade ai. Babu aure. Eh, babu aure. Na malam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa a shekarar ta 2 da aure, to mijin wai bai da lafiya, ita kuma tana son haihuwa saboda ta ce ita kaɗai ce a wajen mamanta. Ta ce to ga shi lalurar ba ta warkewa ce lokaci ɗaya. Ta ce wajen biyan buƙatar aure ma dai ba ta samu, amma ita abin baya damunta. Ita rashin haihuwar ita tafi damunta. To iyayenta sun ce komai yana hannunta. In za ta zauna ta zauna, in kuma ba za ta zauna ba dai to su dai ba za su iya mata wani taimako ba. To shine take so ta ji malam ya bata shawara, wai kar ta rabu da shi kuma ya tunanin wai saboda rashin haihuwan ne.
To saboda rashin haihuwa ne mana.
Ta ce dai malam ya bata shawara.
Shawara anan shine duk macen da ta yi aure tana da hakkin ta samu abin da take da buƙata a wajen mijinta. Hakki na shimfiɗa ya gamsar da ita saboda gudun fitina tana rayuwa. Kar ta je ta faɗa cikin fasikanci. Wannan hakkinki ne, dole ya miki. Idan bai da lafiya auren ma bai zama dole a kan shi ba. Abu na biyu, haihuwa. Annabi ya ce tana ka huta nasalu. Ku yi aure ku hayayyafa. Zan yi alfahari da yawan kuran tashin kiyama. To sai mace ta ce tana son ta haihu. Imam Al-Ghazali Allah ya mai rahama Yace daga cikin manufar aure shine alwalad, a samu haihuwa. Daga cikin manufar aure. Haka duk wanda ta yi aure ta ga ba ta samun haihuwa, kuma ta ga ba za ta iya jurewa ba, kina da dama za ki iya kashe auren. Ki nemi sauƙe miki je ki auri wanda za a samu haihuwa. Kina da wannan dama. In kin yi haka ba ki saba Allah ba. Idan kuma kin haƙura da biyan buƙatan saduwa ta aure, za ki iya jurewa har abada. Sannan kin haƙura da rashin haihuwa, za ki iya jurewa, to za ki iya zaman ki zaman aurenki. Amma matuƙar kin ga ba za ki iya ba, to babu laifi ki nemi ya sauwaƙe miki, Allah ya bashi lafiya, ke kuma ya baki miji na gari. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa idan mace ta yi aure bata tare ba, sai mijin ya neme ta. Ta ce a gaskiya sai ta tare. Tana da laifi?
To, tana da laifi tunda ai matarsa ce. An riga an ɗaura aure, ta zama matarsa. Don haka yana da dama ya tare da ita. Ko da kuwa wataƙila bai tare da ita a gidanta na gidan aure ba, zai iya ɗaukan ta su hotel, zai iya ɗaukan ta su yi tafiya, zai iya ɗaukan ta su je wani wuri ya biya buƙatarsa a kanta, don kuwa matarsa ce ita. Me dalili? An ɗaura masa aure da ita, ba haramun ba ne. To hana shi fa, shi ma bai halatta ba ta hana shi, saboda hakkinsa ne, kuma ke matarsa ce. An ɗaura aure kuma kin ci sadaki ko kin karɓi sadaki, kuma sunanki matarsa, ya zai buƙace ki ki ce a'a? Wannan gaɓar farko kenan. To da kaga wannan tambayar ta yi wannan tambaya, akwai wata illa da maza suke wa mata, malam.
Ƙwarai kuwa, dama zan ƙarin bayani.
Yawwa. To wannan kuma idan wannan ne aka tabbatar, to ba laifi, za ta iya ƙi. Abinda maza suke yau yanzu, sai mutum ya zo ya ɗaura aure da yarinya, a kashe kuɗi, a yi fati, a komai, ana tsammanin da daddare za a tare, ashe bai da gida. A garin nan da sauran garurruka abin da ake kenan. Auren shakiyanci da tsiya. An yi biki, an yi taro, an yi komai, ashe ɗan ɗanɗano ne. Akwai wadda mata ce wallahi ƙarya iya ce ya kama gida a unguwa kaza. Ke da ranar da aka ɗaura aure aka buga sama da ƙasa, ya ce an samu matsala. To abin da suke idan sun ɗaura aure da yarinya, kawai sai su zo su yi ta ɗaukanta, suna zuwa suna mu'amala da ita, wato saboda matarsu ce. Idan sun gama biyan buƙata sai su rikito faɗa, kawai sai su sake ta, sai su sallame ta. Ba daɗi mace tana gidan ubanta ka ɗauke ta ka je ka yi biya buƙata ka zo ka ajiye masa ita. Akwai wanda har ciki ya mata haka, babu ranar tarewa. To idan wannan illar ta tabbata haka ne zai miki, to ya halatta ki ƙi, ki ce a'a. Kuma hadisin da ya magana akan duk matar da mijinta ya neme ta tana cikin fushin Allah har sai garin Allah ya waye, ko sai ya yarda da ita, bai shafe ki ba, saboda illa zai miki, kuma kin san kina da dalili karɓaɓɓe amintacce akan wannan manufa da yake da shi, shi mai gidan naki. Duk mijin da aka san yayi auro na ɗan aure, yayi auren ɗanɗano, ya zo ya ƙarar da ke daga baya sallame ki, to karki ba shi haɗin kai, in dai an fahimci haka ne, wallahu alam.
Kamar akwai wanda su kuma malam abin da yake faruwa, irin an je neman nan, an je neman auren, kawai sai iyayen su ce a ɗaura, shi kuma angon bai shirya ba, maybe sai after 3 months, wata 3 zai gama. To irin waɗannan fa?
To wannan ai kaga ba laifin angon ba ne. Laifin iyayen ne.
To wasu iyayen sai su ce
Wasu iyayen da an zo daga tambaya sai a wannan, akwai masu yi saboda karamci. Kariman mutane ne, iyaye ne masu karamci. Akwai kuma waɗanda suke dan a riƙe ka gam. Kana zuwa tambaya ce to ai amma ɗaura aure kawai. To wannan kuma idan aka je aka ɗaura masa aure da matarsa bai gama gina gidansa ba, kuma yana buƙatar matarsa, dole ta ba shi haɗin kai. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa mijinta ya shafa shekara 1 da wata yarinya, ta ce suna samun matsala akan ta, har dukanta ya taɓa yi.
Wai saboda ta kira yarinya ta ce mata idan mijinta ne za ta ji daɗi abin da take.
Ya ba ta kashi.
Wallahi. So ta ce ba shi da halin aurenta. So da ta ce wani lokacin kafin a yi albashi ma sai sun haɗa da can bashi. Ta faɗa masa gaskiya ya bar yarinyar ta nemi wani ta yi aure. Yaƙi ta ce sai ya kusan awa 12 yana danna waya. In ta masa magana Dan albashi ne.
Shi bai da sana'a ne?
Ta yi ofis ɗin ba zuwa ake sosai ba. So in ta masa magana sai ya ce kallo yake. To ita kuma kawai wai sai take yin addu'a Allah ya hana su kwanciya hankali yadda suke tayar mata da nata. To shine take tambaya wannan addu'ar da take musu yaya ta ci gaba ko yaya, ko kuma dai a bata shawara duka.
Abin da za ta rinka yi shine ta addu'a Ubangiji tabaraka wa ta'ala, idan ka san wannan aure ba alheri ba ne, Allah kar ka ba su ikon yi. Allah kada ka bari wannan aure ya faru matuƙar ba alkhairi ba ne gare ni. Saboda Allah shine masanin komai, ya fi ki sani. Sannan kuma tunda suna cutar da ke babu laifi ki roƙi Allah ya terminating alaƙar su saboda cutar da ke da suke yi. Ya zo ya zauna ya ƙi kula matarsa ya awa 12 yana danne dannen waya, yana alaƙa da wata, wannan akwai cutarwa. Sannan ki addu'a Allah ya rufa mijinki asiri, ko da ba dan ya ma ƙara auren ba. Ya masa addu'a Allah ya rufa mai asiri, Allah ya ba ku yadda za ku yi. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan ya ce matar da yake so ya aura ce ta ce tana son ta ci gaba da sa mayafi da dogayen riguna a baya kenan bayan an yi aure, shine ya ce wace shawara malam zai bashi.
To, idan mayafin yalwataccen mayafi ne da ya rufe ta gaba ɗaya, babu laifi, za ta iya sa mayafin, amma wanda yake yana rufe jiki gaba ɗaya kirif.
Babba mai kauri.
Dama shine ma'anar hijabi ai. Hijabi fa ba dole sai wanda aka ɗinka shi haka ɗin nan ba. Ba shine fa dole hijabi ba. Abin da ake nufi da hijabi, abin da mace za ta sa ya lulluɓe jikinta gaba ɗaya. Haka idan mace ta sa ya lulluɓe jikinta, kaga irin shigan nata bai saba shari'a ba, wannan babu laifi. Amma dai mu al'adarmu abin da aka saba da shi,
Traditional hijab.
A ɗinka wannan hijabin a fidda kai da fuska a ɗora niƙabi. To dangane da saka abaya, duk abaya da ake sa tana fidda shape ɗin mace haramun ne ta fita da shi.